Haka kuma abin da ya sa da na tashi jadin na sa hadda Nuhu Ribadu. Shi yanzu Malam Nuhu Ribadu shine National Security Advisor. To amma duk wanda ke da hankali da tunani ya gane National Security Advisor na Najeriya guda biyu ne. Na farko, masu cikakken iko ko wacce take da cikakken iko, ita ce America. America ita ce National Security Advisor. In labarin da aka bamu gaskiya ne, tana ɗaya daga cikin wacce ta ce lallai ba za ta taimaki Najeriya ba sai an cire mata wannan, sai an cire, ya sunansa, Bello Matawalle, sai an cire Badaru. In labarin ya tabbata gaskiya ne, to America ita ma tana ɗaya daga cikin, ita ce babbar National Security Advisor, ba Malam Nuhu Ribadu. Malam Nuhu Ribadu second ne, second National Security Advisor ne. In dai za a wayi gari, abun mamaki, abun kunya, in dai labarin zai tabbata gaskiya ne, a ce America ce za ta tsara yadda suwaye za a ba mukami, suwaye ba ta son gani akan kujeru, sannan kuma ku yadda da tsarin, ku cire su, ku kore su. Ai ku gazawar ku ta kai. Kuma lissafin da aka yo ya nuna lallai wannan lissafin tsohon lissafi ne tun da, tun kafin a ci zaɓe yake, ba yanzu ba ne. Ko ba za ku hana mu mu faɗa ba, sai mun faɗa, domin mutanen ku ne suke tabbatar mana da abin da muke faɗa ɗin. Shi yasa mu kuma muka zo sai mu faɗa. Saboda haka lallai ina jajanta waɗannan mutane guda uku da na faɗa: Alhaji Badar Talamis, Alhaji Bello Matawalle, Malam Nuhu Ribadu. Domin ku nan ɗaya ne aka cire a cikin ku, amma duka guda uku gaba ɗaya wallahi a cire kuke, gaba ɗayan ku a cire kuke ba. Domin ai kai kana kallon lissafin da aka yo na sauke Matawalle a wannan kai, na sauke a'a Badaru Talamis, da wanda aka kawo aka ajiye a gurin gurbin Badaru, ai ka san Matawalle ya koma labari. Ai ba ka jira a gaya maka, ba ka jira a gaya maka me ake so a yi. Saboda haka wai yanzu wa ina nufin cewa wai su dama sun cancanta a basu ba? A'a, ina so in gaya wa masu bacci su tashi daga cikin mutanenmu na arewa. Ku tashi daga baccin da kuke, kun yi dogon bacci, wallahi ku farka, ku farka, domin a siyasance shiri ne na musamman. In kuka ci gaba da bacci, to wallahi za ku ji ana yi. Kafin ku farka daga da wannan dogon baccin, komai ya riga ya gama faruwa. Sannan a gefe ɗaya muna murna, ko in ce ina murna da zuciya biyu, amma ga shi sabon minista ɗin, Honorable Christopher Musa, domin yanzu honorable za a ce, domin maganar a ce janar, a'a, ina, sai dai mu ce honorable. Muna taya shi murna, domin kamar yadda na kawo waɗancan ayoyin na farko, tana iya yiwuwa watakila waɗanda suke ganin an zaɓe shi ne kamar dan muradun waɗansu mutane, dan ni ma ina ciki, kuma watakila sai kuma a ga abun ba haka bane ba, sai ya zama da cewa ya ba da mamaki. Allah na ba abin da Allah ba ya yi. Kuma wallahi ba ina magana bane kadai dan Christopher Musa kurin Kirista ne, a'a, saboda waɗanda suke kitsa abun kuma kansu kitsa ake samun waɗansu daga cikin fasto fasto su fito su yi waɗansu irin maganganu na ƙin jini ga musulunci da musulman da suke kan mukaman gwamnati. Wannan shi yake haska mana cewa lallai akwai garma cikin naɗi. Amma inda waɗancan ba sa irin waɗancan maganganun, babu dalilin da zai samu mu fito mu namu. Ba dalili, ba daidai bane za mu fito mu dinga irin waɗannan maganganun. Amma tunda su suna yi, to wanda zai hana mu babu shi, ba a yi shi ba, sai dai in ba mu da rai mun mutu, shikenan. Amma ba haka ba, wallahi sai mun yi, dan mu an karar da mutanen mu halin da ake ciki. Da saboda haka Honorable Christopher Musa, muna masa fatan alkhairi, kuma Allah ya taya shi riko. Allah ya sa idan ma waɗansu sun zaɓe ka ne da wata manufa daban, Allah ya sa reshe ya juye da mujiya. Domin abin da ya sa waɗanda suke ganin cewa muradun waɗansu mutane ne yasa aka zaɓi shi Christopher Musa, kamar yadda na ce, ni ma ina cikin waɗanda muna ganin haka. Dalili ku na farko shine Christopher Musa nan shine aka ce mana an sauke shi daga kan mukaminsa na Chief of Defense Staff saboda bai kware ba. Haka aka ce mana, aka ce saboda za a yi garan bawul, za a yi gyare-gyare, saboda ana ganin an samu lapses. Ashe lissafi aka, ashe sabon dama duk mai hankali zai iya gane cewa akwai sabon lissafi. Ashe yana son ya koma majalisa ne ta zartarwa, yana son ya samu power ne irin wacce baya da ita a baya, wacce wanda wancan lokacin powersa takaitacciya ce kadai kan jami'ai waɗanda suke jami'an tsaro. To amma yanzu ana son a bashi yana da power kan jami'an tsaro, yana da power kan civilian. Abin da ake so a yi kenan. Ana son ya zama honorable a siyasance, a yi aiki da shi a siyasance, tunda ƙwararre ne wajen abu, ko da ruwansa kaga kaman ba ruwansa. Duk wanda ya san shi ya san ya ƙware a wannan ɓangaren abu. Ko da ruwansa abu kaga kaman ma bai san ana yi ba. Mutumin da Kafin a sauke shi daga kan wancan mukamin, a ƙarƙashin mulkinsa ne wancan shi Christopher Musa, ƙarƙashin wancan mulkin da ya yi, wanda ya sauka a yana janar, a yana chief of defense staff, ƙarƙashin wancan ne fa jirgin sama ya dinga suɓucewa, bom ya dinga suɓucewa daga jirgin sama na yaƙi, ana mutanenmu na mutuwa da sunan an yi ne bisa kuskure, a ƙarƙashin shi wannan ne. In dai okay, ashe duka wancan bom ɗin da ya dinga suɓucewa wai tsaba ƙwarewa ne dama na Christopher Musa, ba mu sani ba, mu muka dinga ganin kamar ba ƙware ba. In dai zai zama na cewa a ƙarƙashin gwamnatinsa da ya a ƙarƙashin abin da ya gama, bama bamai sun dinga suɓucewa har mutanenmu sun dinga mutuwa, kuma yau a dawo a wayi gari a ce kuma za a ƙara bashi mukami, shi yake nuna kenan ashe can da yayi da aka sauke shi a can gurin, in dai can da aka sauke shi ta tabbata ƙwararre ne shi a can gurin, me yasa za ku sauke shi? Me yasa za ku sauke shi? Ko da shekarunsa ne suka ƙare, lokacin ritayarsa ne yayi. Ai IG lokacin ritayarsa yayi, IG na yanzu da yake kai, IG ɗin nan shugaban 'yan sanda, amma Tinubu ya ƙara masa shekaru, kuma an nuna cewa kundin tsarin mulki ya yi da ai haka, kuma bai da an bankara an ci gaba. Sannan zamanin Buhari mun ga yadda aka ƙara wasu Buratai shekaru, su ma ba laifi ba ne. Ashe kenan Christopher Musa lokacin da yana chief of defense staff, shi ma ƙara masa shekaru ya ci gaba a wancan gurin. Kuma in dai da gaske ne ana son experience ne ake son ya amfani da shi gurin abin da ya kware a kai na matsayinsa na jami'in soja, a inda aka sauke shi ya kamata a bar shi, in dai tsakaninku da Allah gaskiya kuke so, domin a can ne in ta kama ba zai iya zuwa filin daga, a can ne in ta kama ba abin da ba zai iya yi ba. Amma a nan gurin ya zo ya shiga cikin yan kamfen, ya shiga cikin yan majalisar zartarwar shugaban ƙasa, cikin ministoci, ana tafawa da shi a falon shugaban ƙasa, ana shan shayi. Shi ma ya shiga cikin yan sai kayi ala kai mu 2027. Me zai iya yi? Ai shi ma ya lafke, ai shi ma yanzu ya koma honorable, shi ma yanzu dan takara ne nan gaba kaɗan na wani mukamin. Saboda haka lissafin ku gaba ɗaya kuna yin sa ne na kifi na ganin ka mai jar koma. Saboda haka dole ne mu gaya muku gaskiya. Kuma waɗanda duk suke ganin cewa wasu a matsayinsu na Kiristoci muna magana za su zo suna wani shigowa media suna gaya mana maganganu, suna zagin mu, ko su faɗa mana abin da suka ga dama, suna tunanin cewa su kamar muna yin abin da watakila muna ganin cewa addininsu, wato a cikin addininsu jagororin suna yin abin da cin amanar ƙasa ne, dole sai mun gaya muku abin da jagororin Kiristoci suke a yanzu. Wallahi da jagororin Musulunci ne suke yi, da yanzu da yawansu an kama waɗansu. Irin abin da su Ezekiel suke yi, inda wani wasu malamai ke yi a wannan ƙasa ta Najeriya, na rantsa da Allah yanzu da tuni suna hannu an kama su, abin da Ezekiel yake yi. Amma Ezekiel yana nan yana abin da ya ga dama, ya faɗi maganganun da za su iya haɗa yaƙi. Amma Ezekiel ya tafi ma inda har ma labari ta ƙarƙashin ƙasa, jita jita tana zuwa cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda da matar shugaban ƙasa ta je Filato, yana ɗaya daga cikin waɗanda ta ɗebi maƙudan kuɗi ta bashi, ma'ana ɗan gidanta ne, ɗan hannun damar matar shugaban ƙasa ne. Yana jita jita yayi yawa akan haka, wanda yake irin waɗannan abubuwan. Shi yasa dama biri yayi kama da mutum mutumi. A ce mutum yana irin abin da Ezekiel yake, a ce a zura masa ido, ba wanda ya ce masa komai, ba wanda ya ce masa dena, ba wanda ya ce masa kar ka sake, kai ka san akwai wata a ƙasa. Saboda haka shi yasa ku waɗannan Kiristocin da kuke gani, ni ba sa'an ku ba ne, ba na son ma an ambaci sunan ku. Waɗanda kuke kafe waɗannan ƙananun ƙananun arnan, wallahi na fi ƙarfin ku. Domin in ba ku manta ba, ni fa da fasto fasto ɗinku nake yi tun Azzaman yana da rai, bai mutu ba. Azzaman mun yi da shi, ba yadda Azzaman bai ba dan ya kai da ni ƙasa, dan ya kai ni ƙasa, Azzaman ya kasa. Azzaman sai ya kai ni ƙara gurin DSS, ya fito ya faɗa a midiya, ba sharri nake masa ba, ya fito ya ce maganganun da na faɗa ya rubuta ya kai DSS, in jira na fito ni kuma in ce ina jira. Ƙarshe ni ban je DSS ba, shi kuma ya tafi kiyama. Saboda haka to wanda da fasto fasto ɗinku sun buga da ni, waɗansu sun ci ƙasa, ai ba na ci ƙananan arna, ni da nake yi da manyan arna. Saboda haka dan wani ƙaramin ƙaramin arne wai ya zo yana kafe ni, ɓata lokacin ka kake, ba abin da zaka iya yi. Kuma magana ni ba daina zan ba, saboda mai manyan ku ha'intar musulman Najeriya, ha'intar musulman arewacin Najeriya suke yi. A lokacin da musulman arewacin Najeriya abubuwa da yawa in sun zo, wani ma abin bai kamata ma ku samu wani kaso a ciki ba, amma za a ce a abokan zaman mu ne a ba su a siyasance. Amma ku a koda yaushe in kuka samu dama a siyasance sai kun nuna mana kuku ne, kamar yadda a yanzu kuka nuna mana. A ce a misali Christopher Musan da ya gaza, Ya sauka. In kuma ba gaza ya sauka ba, to dama ma kun shirya ne, shi yasa kuka sauke shi a can saboda ku da shi nan. Dan abin da zai fi muku daidai da kar a gane ku da wuri, ku yadda gazawa ya a can. To mutumin da ya gaza a can, ya kasa, ya sa aka sauke shi, kuma yau sai ya dawo kuma a ce shine ministan tsaro. Ai kuma kun san wannan lissafin ba daidai kuka yi shi ba. In so ake a ba wani Kirista, duk Kiristocin da suke arewacin Najeriya, ba soja, ba janar, ba ƙwararre wanda in an bashi zai iya taimakawa mutane a harkar tsaro, babu shi. Sai wanda a zamanin da yana riƙe da kujerar da ya sauka, jirage suka dinga subucewa ƙarƙashin mulkinsa, ƙarƙashin ikonsa suka dinga subucewa, bom ya dinga subucewa a kan jama'a bayan Allah da ba 'yan bindigawa, wanda rashin kwarewarsa ta bayyana karara, shi ne yau za a da shi. Ai ba ku isa ku ce wa mutane kuna da manufa ba. Amma inda ɗauko wani kuka yi wani daban, wani Kiristan ƙwararre a cikin sojoji, a cikin jami'an tsaron da ana ganin ya san tsaro, ya ƙware, kuka zo kuka danka masa, wallahi ko za a faɗi wata magana, sai dai a faɗi wata magana daban, amma ba za a faɗi wannan ba. Amma wannan kun yi lissafin da ƙarar an fahimci cewa lallai akwai son zuciya cikin abin da kuke yi, san ranku ya yi yawa. Yana da kyau ku dinga rage na gobe, ku dinga rage abubuwan da in kun tashi takawa, ku dinga takawa a hankali, ku dinga takawa a hankali. Domin abin da yasa na ce ku dinga takawa a hankali, akwai matsala cikin wanda kake tare da shi, abokin zaman ka, ka dinga masa abu kamar na ramuwar gayya, ka dinga masa abu kamar na in ya isa yayi abin da zai yi. Saboda gobe mutum yana iya samun dama. In ya samu dama shi ma akan ka, kuma kai ihu, kai ƙara, ka ce ya maka abin da ba daidai ba. Saboda haka ba yadda za a yi ku hana mutane su lissafo cewa da gayya kuka yi abin da kuka yi. Domin ya kamata in gaskiya ne, idan Christopher Musa cire shi da aka yi a baya gazawa ce ta sa aka cire shi, ya kamata yanzu da aka cire Badaru, ya kamata sai a kawo wani ba Christopher Musa ba, a kawo wani shi ma a ga experience ɗinsa in magana ce ta tsaro. Amma shi yasa ba za ku hana mu cewa kun yi haka ne don siyasar ku ba. Domin a arewa kaf, a arewa kaf, Kiristocin arewa a rasa wanda yake ƙwararre, sai a kawo wanda ya